Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'umman musulmi, ina yi wa kowa fatan alkhairi tare da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa rayuwarmu albarka. Zan yi cikakken bayani dangane da dalilin samar da wannan channel mai suna Abu Salma TV a manhaji na YouTube. Na buɗe wannan channel saboda dalilai kamar haka. Na farko, Ubangiji subhanahu wa ta'ala da yake yin zamani ya ƙaddara al'amura yanzu da yawa sun koma cikin waya, wato a manhaji na kaman Facebook, WhatsApp, TikTok da kuma kaman irin su wato YouTube ɗin. To saboda haka za ka ga cewa a yanzu ko da al'umma matasa sun je wajen karatu ko a cikin masallaci ne, in dai ba sallah ake ba, za ka ga ɗaiɗaikunsu sun yi ƙasa da kansu suna duba waya. Ko mutum ya je gaban malami inda ake karatu, za ka ga yana raba hankalinsa zuwa ga waya. To wannan ya sa muke ƙoƙarin bi iznillahi ta'ala mu samar da wani tsari wanda ko da ka yi ƙasa da kanka ɗin a cikin waya kuma sai ka tarar karatu ake yi. Wato an bi ka ta ko'ina kenan ana gaya ma saƙon Allah. Wannan channel zai ringa gabatar da abubuwa kamar haka. Na farko akwai wato zai zo da wani salo wanda ba kasafai ake gani ba. Wato za a ringa karantar da Alƙur'ani mai girma ta hanyar wato koyarwa. Ba wai kawai ƙira'a ɗin a karanta a wuce ba, a'a, za a koyar da Ƙur'ani yanda ake karanta shi, ɗalibai su ƙaru su koyi yanda ake karanta Alƙur'ani. Tun daga abin da ya shafi huruful hija'iyya, wato huruf, za a koyar da haruffa na Larabci, a koyar da kuma yanda ake haɗa baƙi, saboda masu tasowa a matakin farko su koyi karatun Alƙur'ani cikin sauƙi. Ba sannan abu na biyu daga cikin darussan da za mu ringa yi, akwai hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma da za mu ringa karantarwa, wanda a ciki za mu yi tsari guda biyu. Akwai na ƙasa-ƙasa da za a ringa karantawa saboda ɗalibai a matakin farko. Akwai kuma na sama da za a ringa karantawa kaɗan saboda waɗanda suka yi nisa su ma ya zama sun fa'idantu da channel ɗin. Sannan abu na gaba daga cikin karatuttukan da za a ringa yi a cikin wannan group, wato wannan channel na Abu Salma TV, yana daga ciki akwai karatun Larabci. Bi iznillahi ta'ala akwai karatun Nahawul Wadi wanda za a fara da shi, karatun nahawu wanda zai koya ma girama da ƙa'idoji na Larabci, ka koyi Larabci bi iznillahi ta'ala, da irin littafin Durusul Lugatul Arabiyya da zai koya ma Larabci ɗin, haɗa sentence da yin magana. Bi iznillahi ta'ala za a koyar da wannan karatuttuka ɗin a cikin wannan channel mai suna Abu Salma TV. Sannan daga cikin abu na gaba da za a karantar na huɗu, akwai karatun fiƙihu, wato wanda za a koyi ibada da mu'amala, wato a koyarwa ta sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan za mu yi shi a mataki guda biyu. Za mu fara daga matakin farko, kamar irin littafin Al'akhdari, wato Ahalari da muka sani, za a karantar da shi daki-daki ba da tsawaitawa ba, yanda kowa zai fahimta, ya fahimci ainihin saƙon da Ahalari ɗin ya zo da shi bi iznillahi ta'ala. Za mu yi wannan. Sannan kuma akwai littattafai na fiƙihu wanda suke da a ɗan mataki na sama, wanda su ma za mu sa da su domin ‘yan uwa su koyi wato al'amura na ibada da mu'amala a addinance. Wannan yana cikin abin da wannan channel ɗin zai ringa kawowa da izinin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan daga cikin bayanin da nake so na yi, ina so ‘yan uwa su sani wannan karatuttuka da na ambata ba su kaɗai ne za su ringa zuwa ba. Za mu ringa samun baƙin fuskoki daga cikin malamai manya da matasa wanda za su dinga gabatar da nasiha da darussa akan wannan channel in Allah ya so ya yarda. Sannan iya daga cikin abin da nake so ‘yan uwa su lura da shi, cewa wannan karatuttukan da na ambata ba mutum ɗaya ne zai ringa yin su ba, ba wai gaba ɗaya ni ne zan ringa yin su ba, a'a. Akwai cikin abin da na ambata akwai darussa ɗin da ni zan ringa yin su wanda su suka fi yawa.
Amma akwai darussa ɗin da ba ni zan ringa yin su ba, za ku iya ganin baƙin fuska, wasu ɗaliban ilimi, matasan malamai wanda za su ringa gabatar da karatuttuka a wannan kafa, akan wannan channel na Abu Salma TV. Bi iznillahi ta'ala, dukkan al'amura da suka shafi addini wanda suke buƙatar 'yan uwa su sani bisa larura, su sani da gaggawa, wannan channel bi iznillahi ta'ala ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen kawo ire-iren waɗannan abubuwa ɗin. Ko ba komai sai mu kuɓuta daga zargi da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya zargi waɗansu mutane daga cikin bayinsa cewa ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. Wato za ka same su sun san komai, ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, sun san komai, sun san zahirin al'amura na abin da ya shafi rayuwar duniya. Idan waya ce sun iya, in kwamfuta ce sun iya, in mota ce sun ƙware, in jirgin sama ne sun iya, sun iya yin gini na zamani, sun iya komai. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya. Abu dai in dai wanda ya shafi rayuwar duniya ne, suna da cikakkiyar ƙwarewa wajen su yi agogo, su yi hula, su yi kaza, su haɗa kujera, su haɗa wani abu wanda zai ɗaure ma kai. Da ka zo abin da kake ganin ba zai yiwu ba, in dai ya shafi rayuwar duniya, sai ka ga sun gabatar ma da wannan abun, abin da ta'ajibi, wato zai baka mamaki, sun ƙware. In gyaran waya ne, wayarka ta lalace, wayar da bana aka yo ta, sai ka ga daga sun karɓa sun gyara ta, ka rasa waye koya musu. Ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya, sun san wato abubuwa na rayuwar duniya yanda ya kamata, amma sai Ubangiji ya zarge ta da cewa wahum anil akhirati hum gafilun, amma dangane da abin da ya shafi rayuwar lahira gafalallu ne. La haula wala quwwata illa billah. Komai sun ƙware, amma wahum anil akhirati hum gafilun, dangane da abin da ya shafi rayuwar lahira, wato dangane da abin da ya shafi addini, sallah, ƙabali da ba'adi, ya za a kiyaye harkar kasuwanci kar a higar da haramun, riya, zakka, jana'iza, ya za a yi fuskanci sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kiyaye abubuwan da suka saba mata, ya za a yi kaza. Wannan sai ka ga mutum a babban ofis da yake da ƙwarewa a wani al'amari, amma in ka tambaya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, wallahi ba da ido a kansu, bai iya ba. Kaga wannan ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun, amma game da al'amarin lahira sun gafala. Hatta bidiyo idan suka kalli wanda ya shafi rayuwar duniya, in ya kai awa 2 ba zai masa tsayi ba, amma idan bayanin lahira yake, in yi minti 5 ma ya yi masa tsayi, ba za su iya jinsa ba. Wannan lalle sun tabbata cikin masu wanda aya take zarga cewa ya'lamuna zahiran minal hayatid dunya wa hum anil akhirati hum gafilun. To bi iznillahi ta'ala, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙaddara zuciyarsu tana ɗamfare da al'amura na addini, to bi iznillahi ta'ala su kasance tare da mu a cikin wannan channel, za su fa'idantu da abubuwa kala-kala da suka shafi rayuwar lahira da ma mu'amala ta duniya ɗin, amma wacce ba za ta kai ka ga samun wato rasa lahira ɗin ba. A nan nake so in ja hankalinmu da abubuwa kamar haka. Abu na farko, ‘yan uwa mu kiyaye kawo dukkan abin da yake zai kau da hankalin mutane daga barin Allah. Ubangiji subhanahu ta'ala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba kaɗai sai dan su bauta mun. Kenan za ka iya yin wasu al'amura na rayuwa wanda ba bautar Allah ba, amma bisa larura, kafin ka samu wato iko ka zo ka dawo kan abin da aka halicce ka a kai. ‘Yan uwa su ji tsoron Allah. Allah subhanahu wa ta'ala abin tsoro ne ƙwarai da gaske, domin shaiɗan ma da ya fi ka gafala da al'amuran duniya, ko shakka babu yana jin tsoron Allah. Wanda ya lura da cikin wata aya a cikin suratul Anfal zai lura da cewa lallai shaiɗan ma ya faɗa da bakinsa cewa yana jin tsoron Allah, da ya ce inni akafullah wallahu shadidul iqab. Ƙwarai da gaske cewa wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum. Ka gani ko? Duk bayan yayi musu wannan daɗin bakin, amma falamma tara'atul fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum. Kaman in ya ce inni ara ma la tarawun, ya ce inni akafullah wallahu shadidul iqab. Saboda haka ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu dawo da hankulanmu zuwa ga al'amura na addini. Daga cikin abubuwan da za mu mai da hankali, iya daga cikin karatuttuka na farko Akwai irin littattafai irin na Arba'una Hadisi a abin da ya shafi hadisi, akwai irin su Bulugul Maram, irin su Umdatul Ahkam, akwai irin su karatun Ahalari da na ambata, akwai wataƙila Fiqhus Sunna na Sayyid Sabiq saboda ɗaliban ilimi da suka yi nisa su fa'idantu, za a ga waɗannan karatuttuka ɗin. Amma kafin wannan channel ɗin ya tara ɗaliban ilimin da suke buƙatar harkar addini, ina jin za mu fara da wasu darussa wato kamar haka. Insha Allah akwai wato azkaru sitta, akwai zikirai guda shida da zan karantar da ɗaya bayan ɗaya. In na karantar da guda ɗaya yau, to zuwa kwana ɗaya kwana biyu sai in karantar da na biyu. Zikirai ne guda shida wanda bitadabburi wato yanda malamai suka yi bincike suka tabbatar da cewa lallai wa'annan zikirai ne waɗanda idan mutum ya lazimce su da gaggawa tun a rayuwar duniya yake ganin tasirinsu. Ba Allah baya bari sai an je lahira. Akwai wannan zikiran, insha Allah za mu ambace su ɗaya bayan ɗaya, wanda yake buƙatar ya kuɓuta daga ƙunci na rayuwa kamar talauci, damuwa, mai son ta samu mijin aure, ta kuɓuta daga wani yanayi, mai son ya samu kaza, mai son ya samu zuri'a, dukiya, idan ya lazamci wa'annan zikiran guda shida, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin tun a duniya sai ya ga tasirin wa'annan zikirai. Kuma wannan zikirai ne waɗanda yau da gobe ta tabbatar da haka game da su. An jaraba, ni ma shaida ne akan wa'annan zikirai ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Don haka za mu ɗauko wa'annan zikirai guda shida waɗanda ‘yan uwa za su fa'idantu da su, su gyara rayuwarsu, su samu nutsuwa, wanda in Allah da cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai ga tasirinsu. Wannan shine abin da za mu fara da shi kafin nan da ɗan sati 2 zuwa sati 1 ko sati 3 haka ko wata ɗaya, gwargwadon da yanda muka ga an ɗan samu tarin mabiya waɗanda za a fara sa littattafai su fa'idantu, saboda ba za ka fara yin karatu babu ɗalibai ba. Wannan shine bi iznillahi ta'ala. Sai abu alfarma da za mu kira, da za mu yi wa kanmu, mu yi wa addini. Muna neman dukkan wanda ya kalli wannan bidiyon, da Allah idan har Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba shi iko kuma ya fahimci alkhairin da yake cikin wannan channel da aka buɗe, to da Allah ya yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairin tare. Ƙoƙarin da zai mana na farko shine ya yi sharing, ya yi posting na wannan bidiyo ɗin. Ya yi posting, ya yi sharing na wannan bidiyo ɗin saboda ‘yan uwa su shiga wancan channel ɗin su yi subscribing kuma su danna alamar ƙararrawa saboda samun karatun idan an ɗora. Da Allah muna buƙatar dukkan ‘yan uwa waɗanda suke, wato mata da maza, su yi ƙoƙari da Allah ko da fejin su ba shi da mabiya da yawa, ko mutum ɗaya ne ko mutum kaza ne, ko da wani group ne a WhatsApp, su taya mu sharing na wannan sanarwar. Duk shi kansa wanda ya ga sanarwar, idan yana da wani guri da zai iya tura don a samu ƙarin mabiya, da Allah muna roƙon ya yi wa addini wannan ƙoƙarin, ya ba mu wannan gudunmawa ɗin, ya tura wannan sanarwar. Kuma da Allah muddin ka ga wannan bidiyo, muna buƙatar ka je kan wannan channel ka yi subscribing. Zan rubuta sunan channel ɗin saboda kowa ya gani, in yayi searching zai ga wannan channel ɗin ya fito, sai ya subscribing saboda sabo ne, kuma ya danna alamar ƙararrawa saboda ya ringa samun sanarwa ta karatu idan an ɗora ɗin. Idan wanda yake da buƙatar ya bibiya ne, kaga in ya gani zai saurara ya bibiya, dan ba zai yiwu ka ce kowanne aka ɗora sai ka kalla ba. Mun riga mun san da wannan. Dole kowa akwai abin da yake buƙata. Wani in an ɗora ɓangaren hadisi, wani kuma abin da ya shafi koyon Larabci, idan an ɗora ba zai bari a wuce shi ba, wani fiƙihu, wani kaza, wani Alƙur'ani. Saboda haka ka yi subscribing. Sannan iya daga cikin gudunmawar da zaka ba mu, kamar yadda muka gaya ma, da Allah ka taimaka wajen taya mu yaɗa wannan bidiyon. Ba wai kai comment kawai ka wuce ba, a'a. Da Allah ka yi haƙuri duk da yayi tsayi, ka yi wa addini wannan ƙoƙarin. Wannan ita ce gudunmawar da zaka ba mu. Ka tura wannan wato sanarwa zuwa ga group group da kuma fejinka idan a TikTok kake, don mu samu ƙarin ɗaliban ilimi da za su koyi addini. Dukkan wanda ya kalli wannan bidiyon a sanadiyyar ka ya samu labarin wannan sanarwar kuma ya je ya subscribing, to ko kalma ɗaya ta Allah, ko kalma ɗaya da ta shafi Ubangiji ya fa'idantu da ita, ko shakka babu ko kana cikin kabarinka sai ka samu ladan wannan kalma ɗin bi iznillahi ta'ala. Saboda haka muna roƙon ‘yan uwa da abokan arziki su yi ƙoƙari su taya mu tallata wannan manhaji na Abu Salma TV ta kowace hanya don a samu ɗaliban ilimi su shiga. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya wanke mana zuciyarmu, ya taimake mu akan abin da muka sa a gaba, ya kuma taimaki addini, ya karya kafirai, ya ƙaro mana hanyoyi irin waɗannan da musulunci zai zama hantsi leƙa gidan kowa.
Kuma akwai nasiha da nake yi a TikTok. Nakan yi nasiha wacce bata wuce minti 3 ba a TikTok, wanda da yawa 'yan uwa suna gani, wasu ma da yawa a nan suka sani. To ita ma irin wannan karatun da nake yi a TikTok, wanda muka ga akwai buƙatar a kawo shi cikin wannan channel na Abu Salma TV da ke wannan manhaji na YouTube, za mu ɗauko shi daga TikTok mu kawo. Da haka da Allah 'yan uwa, duk wanda ya ga wannan sanarwar, muna roƙonsa da ya je ya leƙa wancan channel ya mana subscribing. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.